Premier Radio.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na hira ta musamman da muke tattaunawa da manyan baƙinmu waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau. A cikin yardar Allah suke mana hasashen irin abin da zai iya wakana a gobe a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sannan kuma mai duba da irin abubuwan da yake wanzuwa a wannan ƙasa a fannoni da dama, inda suke ba mu shawarwari na irin abubuwan da yake wanzuwa, sannan kuma mu ga ta yaya za mu kakkare ko kuma mu samu sauƙi akan matsaloli da dama. Muna tattaunawa da waɗanda suka shahara a fannoni daban-daban na rayuwar nan da muke ciki, kama daga ɓangaren ilimi, kasuwanci, siyasa da sauransu, da duk wani abu da ya shafi harka ta al'umma. Muna tattaunawa da ire-iren waɗannan mutane, su ne mana bayanin yadda suka samu kansu cikin irin yadda suka irin ayyukan da suka yi kuma da irin nasarorin da suka samu. Kana su faɗa mana irin ƙalubalen da yake ciki da suke ciki, sannan kuma a lokaci guda su faɗa mana hanyoyi da za a bi don warware wasu daga cikin irin matsalolin. Sunana Kabir Garba Haruna Sheka, a yau ma ni ne zan jagoranci shirin daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Yau Allah ya nufa muna tare da babban baƙonmu Alhaji Abdulsalami Muhammad, wanda ko mu ce Captain Abdulsalam Muhammad, wanda tsohon matuƙin jirgin sama ne, sannan kuma mai koyar da abubuwan da suka shafi harkar jirage da sauransu. Za mu ji duk waɗannan Allah da daga bakinsa, sannan za mu ji irin inda ya yi shuhura da kuma faɗa mana abubuwa da dama da suka shafi wannan ɓangare. Mune maka barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah. To wannan za mu so mu fara da jin watakila mahaifarka, kana mu ji watakila ina aka fara karatu, sannan mu ɗauki layin da ka ɗauka wanda a kansa ka yi shuhura, mu ji kuma yaya za a yi ko kuma me aka yi har mu ji shawarwari daga gare ka.
To haka ne. Assalamu alaikum jama'a. Ni an haife ni a garin Ɗanbatta.
Na'am.
A shekarar 1956. Na yi makarantar primary a Ɗanbatta, sannan na je kwalejin Rumfa, lokacin nan ana kiranta Government College Kano. Na gama a shekarar 1969. Da 69 ne na gama Ɗanbatta. Na shiga Rumfa 70, na gama 74.
Masha Allah.
To muna shekarar ƙarshe a Rumfa, sai mutanen makarantar da ake koya tuƙin jirgin sama ta Zaria suka zo makarantar don su faɗakar da mu akan koyon harkar jirgin sama.
Tuƙin jirgi ko kuma ta jirgi, harkar jirgin gaba ɗaya.
Eh, da tuƙin da gyaran shi da duk dai wani harkar jirgi ɗin ana yi a makarantar. Suka zo suka yi mana lecture, suka nuna mana fim, muka ga yadda ake yi. Sannan suka ɗauke mu suka kai mu airport ta nan Kano. Aka samu a cikin jirgi aka zagaya da mu, muka yi shawagi.
A sararin samaniya?
A sararin samaniya. To ni a lokacin nan ni ban ma taɓa zuwa airport ba sai a ranar.
Allah sarki.
Gani a cikin jirgin sama. Ai shi kenan kuma sai na ɗumauce na ce ai ni sai na koyi yadda ake tuƙin jirgin sama.
Allahu Akbar.
Allah da nufin Ubangiji, da na gama makaranta na je na yi applying, na yi aka kira ni interview. So ina jiran interview ɗin bayan na gama Rumfa, sai na je na shiga ma'aikatar ƙasa da safiyo a nan.
A nan Kano.
Ai na fara aiki. Na yi aikin wata 6. Sai da yardar Ubangiji sai na sami takarda cewa an ɗauke ni in je Zaria in koyi yadda ake tuƙin jirgin sama.
Na'am.
To na je a farkon shekarar 1975. Na yi karatu a nan zuwa 1900, April, watan Afrilu zuwa na 1977.
Na'am.
Shekara 2 kenan da 'yan watanni.
Na'am.
To.
To akwai wata matsala da na samu a farko ɗin.
Eh.
Tunda dai ni ka ji na gaya ma daga Ɗanbatta nake.
Haka.
Kuma ba daga gidan masu kuɗi nake ba. Yauwa. So da aka bani, aka ce an ɗauke ni aiki, sai aka ce to wa zai biya kuɗin makaranta? Sai na taho scholarship board.
Haka.
Na yi applying for scholarship, aka kira ni interview. Da na je interview sai aka tambaye ni da suka ga kuɗin makarantan. Sai chairman ɗin ya ce in na gama a ina zan yi aiki? Na ce lokacin nan akwai kamfanin Nigeria Airways na gwamnati. Na ce zan je Lagos in nemi aiki a Nigeria Airways. Sai suka ce to ai gwamnatin Kano ba za ta amfana ba kenan.
To.
Ya duba kuɗin ya yi lissafi sai ce yanzu da wannan kuɗin da za mu biya ma kai kaɗai za mu iya aika likitoci 10 makaranta su zo su duba lafiyar mutanenmu. Saboda haka a ganin su bai cancanta a bani wannan scholarship ɗin ba.
A'a, kai tsaye suke faɗa maka wannan?
Eh. So haka na koma makaranta na gaya musu to ga abin da nake ciki. Sai suka ce to ba kome, za su biya.
Makarantar?
Eh, amma da sharaɗin cewa in na gama zan zauna in yi aikin shekara 4. In biya kuɗin
Da aka caje
da aka ai. Sai na ce na yarda.
Na'am.
So da na gama karatu ɗin aka bani lasin, akwai lasin da ake bayarwa Da kammala karatu.
Na kammala karatu.
Tunda harkar jirgin sama ba abin da za ka iya yi ko kai mai tuƙawa ne ko mai gyara ne sai kana da lasin.
To.
Eh, so a Zaria ake bayar da wannan lasin ɗin.
Na'am.
Eh, to da muka gama sai makarantar ta tura mu kuma Ingila. Muka je garin Oxford, akwai ita ma shahararriyar makaranta ta tuƙin jirgin sama.
Masha Allah.
A nan kuma muka je muka koyi yanda za mu koyar.
To.
Eh.
Lallai fa.
Ba kamar tuƙin mota ba ne gurin za ka je shiga
Eh, shiga nan kai. Yanzu kuma za ku koyi yadda za ku koyar da
Yauwa, sai da muka je, muka zauna muka koyi yanda ake koyarwa. Eh. Sannan muka dawo, na kama aiki, ina aikin koyarwa.
Koyar da yadda za ake tuƙin jirgi.
Eh, ina koya wa yara irin mu ɗin yanda ake tuƙa jirgi.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Sannan bayan shekara 2.
Kun daɗe, ka daɗe ne a cikin Oxford University?
A kwas ɗin wata 4 ne.
To.
Eh.
Wata 4 ne kwata-kwata?
Eh, wata 4 ne.
Masha Allah.
Eh.
To.
Sannan daga nan bayan na yi shekara 2 ina koyarwa, sai aka sake mayar da ni, sai na je kuma na yi kwas ɗin gaba.
To.
Eh, tunda su a Zaria suna da jirage iri biyu na koyon tuƙi. Akwai mai inji ɗaya da mai inji biyu.
To.
To, za ka fara koyo da mai inji ɗaya ne.
To.
Eh.
Na'am, na'am.
Sai ka yi nisa ka kusa gamawa, sannan sai a saka a kan mai inji biyu ɗin.
Inji biyu.
Shi ya fi girma, kuma ya fi wuyan sarrafawa.
Koyo? To.
Eh, saboda akwai harkar ko in inji ɗaya ya mutu me za ka yi da sauransu.
Ya za ka yi ka juya ka zuwa kan ɗayan injin.
Yauwa. Eh.
To.
Eh. To, so shi ne sai ka je ka sake yin, in ka fara yin wannan koyon na farko ɗin, gurin mai inji ɗaya za ka Za ka tuƙa, za ka koya wa yara akan mai inji ɗaya.
Koya.
Ba za ka koya musu akan mai inji biyu ba.
Mai inji biyu ba. To.
Eh, sai ka koma bayan shekara 2 ka je ka sake kwas ɗin gaba ɗin. Sannan ka dawo shi ne sai ka koya kuma akan kowanne. Eh.
Masha Allah. Masha Allah.
So na yi shekara 4 cif a Zaria.
Kana koyarwa?
Eh. Da na gama sai a lokacin nan na tara awa, awa, awa ta tuƙin jirgi.
Eh.
550 da kusan hamsin haka.
To, ba wai shekara ake duba ba? Awanni ake dubawa a wannan lokacin?
Eh, awa ne, ai koyaushe ma. Daga ran da ka fara shiga jirgi, koyon jirgi, duk minti ɗaya da kai sai za a baka littafi da za ka riƙa Ƙididdiga, kana rubuta, kana rubuta. So
To kafin nan watakila bari in ji wancan shekara 4 da ka yi da aka ce za ka biya kuɗin wancan karatu da ka yi a wannan makaranta wanda ba ka biya kuɗin da farko ba. Kana aiki shekara 4n ana baka albashi ne ko kawai haka kake yi tun da dama biyan bashi za ka yi?
Ana bani allowance.
To allowance ake baka?
Eh, ana bani allowance. Ina jin ko ₦40 ne a wata.
A wancan lokacin na haula wala quwwata. Na'am.
Eh.
To.
An ba mu allowance.
Masha Allah.
Eh.
Madalla.
Kuma muna gamawa ɗin da muka zo an ɗauke mu a matsayin ma'aikata. Manyan ma'aikatan gwamnati don an ba mu gidaje da motoci.
Na'am.
So to dama wannan license ɗin da na fara samu a Zaria shine na farko, ana kiran shi commercial pilot license.
Masha Allah.
Eh.
Masha Allah.
To sai yanzu bayan na yi wannan shekara 4 na samu waɗannan ayoyin, sai na kuma tafi America. To shi wannan America ɗin da yake ba shi da tsada da yawa, sai na sake zuwa scholarship board. Na ce gashi ina neman scholarship, za ni America in yi wannan course ɗin na gaba.
Na'am.
Eh, to da yardar Ubangiji sai aka bani scholarship. Kano State Government, gwamnatin jihar Kano ta bani scholarship. Na tafi America.
Masha Allah.
Na je na yi wannan course ɗin. Shine na dawo da babban license.
To.
Eh. So ana kiran shi airline transport pilot license.
To shi kuma
So in kana da wannan ba jirgin da ba za ka iya tuƙa ba.
Kowane jirgi.
Eh.
Masha Allah.
Eh, komin nauyin shi. Dama shi in ka fito daga Zaria shi ma za ka iya tuƙa kowane jirgi, amma ana kada nauyin shi ya wuce kaman kilogram 5,700. Shi ne za ka zama captain.
To.
A kan wannan jirgin kai ne commander.
Kai ne commander, kai za ka
Eh, amma in kai co-pilot, in kai ne na biyu, za ka iya tuƙa kowane jirgi ma, hatta wannan mai ɗaukan alhazai shi ma za ka iya tuƙawa.
To.
Eh, amma ba za ka iya zama captain ba sai ka je ka yi wannan course ɗin na biyu ɗin.
To wancan.
Shi ne wanda na je na yi a America.
To masha Allah.
Eh.
To wataƙila ban sani ba, na ji kana magana captain a yanzu.
Eh.
Wataƙila yan daidai yake da captain na soja ko yaya tsarin yake? Saboda ka san kamar yanzu a ce ko 'yan sanda da sauran masu ɗamara, abin da ake gani shine wani zai fara da kurtu, a tafi wane ne, a tafi saja, a tafi duka, har ka ga mutum ya kai wani matsayi. Haka ma ko a soja ko kuma a kowace irin ɗamara. Shi ya yake a wannan tsari?
Shi in ka fito daga makaranta ɗin ana kiran ka, za a ce kai second officer kenan.
Second officer.
Second officer, eh, za ka ganka da suna sa wani abu a A kafaɗa mai layi biyu.
Kafaɗa. To na ji na gane ƙwarai.
Eh.
Haka.
Shi ne second officer.
To masha Allah.
Sannan in ka ci gaba da aiki ka samu experience, shine sai ka zama senior first officer. Sai a ƙara ma sai ya zama uku.
Guda uku.
Eh. Eh, kuma wani lokacin wannan senior first officer ɗin sai ka je ka yi wannan license ɗin na biyu ɗin.
Na biyun ɗin.
Eh, eh.
To, na ji, na ji, na ji.
Sannan in ka bayan ka yi license ɗin na biyu ɗin kuma ka samu experience da yawa a jirgi ɗin inda kake aiki, in sun ga ya cancanta a baka muƙamin captain, shine sai a baka, a mai da kai captain. To shi captain ɗin kafin ka zama captain sai an tura ka makaranta.
To yauwa.
Eh, sai ka je makaranta kuma ka sake horo inda za a tabbatar cewa za ka iya kula da ayyukan, tunda ba kurin iya tuƙin ba ne ba. Yanda za ka tafiyar da harkokin cikin jirgin, yanda za ka yi mu'amala da fasinjoji, yanda za ka yi mu'amala da masu kula da fasinjojin a cikin jirgin, yanda za ka yi mu'amala da kuma masu gyaran jirgi ɗin. Eh, kuma yanda za a duba a ga yanda za kana iya ɗaukan decision, menene decision?
Za ka iya
Sorry.
Za ka iya ɗaukan mataki kan wani abu.
Yauwa, eh, eh, za ka iya ɗaukan mataki in wani abu ya faru, eh, nan da nan za ka iya ɗaukan na gaske kyakkyawan mataki.
Za ka yanke hukunci Mataki, eh.
Eh, to duk wannan ake duddubawa in an ga ka cancanta shine sai a ce to ka zama captain.
To.
Eh, sai in ka zo sai shi ma sai ka ci gaba da horo ɗin a kamfanin da ya tura ka. Sai ka yi horo a ƙarƙashin Wani kaftin ɗin, tsohon kaftin a wurin.
Wanda ya daɗe yana a cikin harkar.
Eh, kafin na sai a sake ka kai ɗaya.
Wannan abin da kake magana da kuma matakan da kake faɗi har zuwa wannan matsayi da mutum zai iya zama kaftin. Duk kowa yana iya samun, ko kuma mu ce duk wanda ya ɗauko kamar yadda ka faɗa ɗin zai kai har wannan matsayi. To amma kamar ɗazu na ji kana faɗin cewar karatuttukan da kai na ƙarin wa iya koyarwar, ka fita da su, ka fita waje. Babu a wancan lokacin ko kuma zuwa yanzu babu wasu makaranta da suke koyarwa a nan sai an fita waje?
A lokacin nan duk a waje ne. A lokacin nan, hatta a lokacin da muka je makarantar ai ba tana ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ne.
To.
Ba gwamnatin Najeriya ba.
To, masha
Don makarantar an kafa makarantar ne haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin Najeriya da Majalisar Ɗinkin Duniya. Shi ne aka kafa makarantar. To lokacin nan tana ƙarƙashin su. To daga Ingila ake turo mutane in ma za mu yi jarabawa. Daga Ingila ne mutane za su zo su ba mu takardun jarabawa mu yi a lokacin. Eh.
To ba ma 'yan Najeriya ne Na'am.
Ba 'yan Najeriya ba. Amma yanzu alhamdulillahi ana yi duk wannan kwasa-kwasan da na gaya ma. Yanzu ana yi a Zaria.
To ana yin sa a nan Zaria?
Eh, ana yi a Zaria.
Masha Allah, masha Allah. To yanzu na ji daga inda ka fara kuma har ga matakin da kake kaiwa, wataƙila koyarwa. Ci gaba kake da koyarwa ko dai ka koma kuma ka zama matuƙin jirgi kawai, zahiri kawai zama matuƙin jirgi ai shi ne aikinka?
A ka san dama burin duk wani mai tuƙin jirgi shine ya tuƙa ƙaton jirgi mai fasinja ne ya je ko ina a duniya.
To.
Eh, ai kuwa burin kowa kenan.
Duk wani wanda ya shiga harkar kawai shi sai ya ji ya babban jirgi, Allahu akbar.
Eh, saboda lokacin nan da su Concorde da wannan jumbo jet ɗin, ai burin mu kenan mu je mu tuƙa.
Masha Allah.
Saboda haka bayan na gama biyan wannan kuɗin a Zaria shekara 4 kenan, kwas ɗin da na yi kuma scholarship ne gwamnatin Kano ta bani, saboda haka ba sai na zauna na yi aiki ba. So sai na bar Zaria na zo nan Kano. Akwai lokacin nan Alhaji Usman Ɗantata, Allah ya ji kanshi, ana kiran shi Amaka. Yana da ƙananan jirage nashi na shiga. So nan na zo na kama aiki.
Masha Allah.
Eh.
Masha Allah.
Kuma ban daɗe da farawa ba sai ya kafa gonar shi a Anadariya.
Ana Dariya ƙwarai.
Eh, na tabbata ka ji Anadariya Farms.
Farms.
Yauwa. To ya kafa wannan gonan, sai ya je ya siyo jirgi na ɗaukan kaya. Sai muka riƙa kawo kayan da aka saka a cikin gonan nan. Da 'Yan tsaki da ƙwai ɗin da ake ƙyanƙyasawa da dabbobi.
Daga waje. Haka.
Har da dawakai. Dawakan shi ka san yana yin polo lokacin nan.
Eh, ƙwarai da gaske.
To mun kawo dawakai daga Argentina. To haka muka fara. Ina jin shi ne na farko a ƙasar nan da ya fara harkan ɗaukan kaya a jirgin sama.
A ƙasa baki ɗaya.
Eh.
Kawai ya zama dakon kaya ake kawai.
Eh.
To.
So a lokacin nan kayan shi ne kaɗai kuma yake ɗauka, ba na wani ba.
Ba na wani ba haka.
Eh. To da abubuwa suka canja ne, da aka canja gwamnati kuma sai abubuwa suka yi wuya. Gwamnati ta canja dokoki. Saboda haka sai aka shi sai ya daina. Eh. So shi ne sai mutane kuma suka kafa, akwai kamfanin da aka kafa ana kiransa EAS Cargo. To su waɗanda suka yi aiki da shi ne a lokacin sai ya sayar masu da jirgin na ɗaukan kayan.
To, na'am.
Eh, su ne sai suka kafa nasu kamfanin suka riƙa ɗaukan kaya da shi. Lokacin nan ban san ko ka san wani Kaftin Wada ba. Ya yi gwamna a Kogi.
Kogi na ji ƙwarai da gaske Kaftin Wada.
Eh. To tare muka yi aiki.
To, Allah sarki.
Eh, kuma abin mamaki shine lokacin da nake Rumfa ɗin nan da na ce mutane sun je daga Zaria sun je sun samu a jirgi, Kaftin Wada ne ya je.
Au, ikon Allah, Allah sarki. Shi ne ya zo ya ɗauke ku ya kai ku ya sa ku a jirgi.
Shi ne ya sa ni a jirgi. Eh.
Allahu akbar. Allah sarki.
Sai gashi da na je Zaria kuma ya koya mun.
Ya koya maka.
Eh, kuma da na zo nan shi lokacin nan yana Nigeria Airways, so da Usman Ɗantata ya siyo wannan babban jirgin sai ya bar Nigeria Airways ya zo nan, so muka kama aiki tare.
Tare.
Eh.
Allah sarki.
To shi ne sai suka kafa wannan kamfanin na EAS Cargo mai ɗaukan kaya.
To. Na'am.
To Daga nan ina jin tun 1986 zuwa 87 na kama aikin tuƙa jirgin ɗaukan kaya. Na yi shekara 20.
Shekara 20 kai kana
Ina
tuƙa wannan jirgi.
Tuƙa jirage iri-iri.
Iri-iri na To ba guda ɗaya ba kamfani ɗaya kai aiki ba.
Iri-iri na ɗaukan kaya, guda ɗaya ba. Eh, iri-iri.
To shi wannan
Kuma ka san jirgin ɗaukan kaya yana ɗaukan kaya da yawa.
Ba ƙarami ba.
Eh, shi wannan wanda muka tuƙa a lokacin tan 40 yake ɗauka.
Tan 40.
Eh, na kaya. Kuma mai yana iya ɗaukan mai lita 75, 75,000.
75,000.
Eh.
Wai a kansa.
Eh.
La hawla wala quwwata illa
Kaga trailer ɗaya a lokacin na mai ai 33,000 ne.
33,000 ne.
To kaga trailer biyu da wani abu Yake ɗauka.
yake ɗauka.
Lokacin nan muna tafiya awa 12 ba tsayawa. In babu kaya. Sai mu cika jirgin da mai.
Da mai dam.
Eh, kamar za mu je san su Argentina ɗin, su Brazil, daga Lagos ko Kano. Haka za mu tafi ba tsayawa.
Ikon Allah.
Eh.
Kawai ku take ta hazo.
Eh.
To madalla, to alhamdulillah wannan abu yayi kyau.
Akwai kuma daga baya akwai na tuƙa, ana kiran shi DC-10. Nigeria Airways ta yi amfani da wannan DC-10 ne, shine yake ɗaukan fasinja kamar 350.
DC-10 ƙwarai.
To shi yana ɗaukan kaya ɗin tan 70.
Tan 70 yake ɗauka.
Eh.
To ƙwarai.
Eh.
Ai ƙwarai da gaske. Tab lallai.
To bayan na gama wannan sai kuma na ce to gara in dawo gida. Duk wannan aikin a waje ne.
A waje ka yi shi to?
Eh, a waje ne.
To masha Allah. To har shekara 20 ɗin da kai kana
Eh, sai dai Eh, sai dai in zo gida in ga iyali in koma. Eh.
Masha Allah.
To sai a shekara 2006 sai na dawo gida na shiga Virgin Nigeria.
Dubu biyu da nawa?
Da shida.
To.
2006.
2006, to 2006 kenan.
Eh, 2006.
Eh.
Shine na shiga Virgin Nigeria.
To masha Allah.
Eh.
Masha Allah.
Shi wannan an ɗauke ni ina tuƙa Airbus 340. Shi ne wannan mai inji huɗu ɗin.
Mai inji huɗu.
Eh, irin wanda Azman suka saya.
Haka na gane.
Eh, kwanan nan.
To masha Allah.
Eh, shi ma yana ɗaukan mutane wajen ɗari.
Shi jigila cikin gari, cikin gida kake ko ta waje?
Ta waje. Lokacin nan kurin muna zuwa Ingila ne, London da kuma Afirka ta Kudu. Kuma wani lokacin aka kira mu muka yi jigila alhazai. Eh.
Na'am, a 2006.
2006.
Masha Allah.
Eh.
To shi ma ka daɗe kana yi
So na zauna a Virgin Nigeria har shekara 6 ne. Eh.
Na tsaya, masha Allah.
Eh.
A captain koko dai kana daga cikin abun nan?
Eh, to, dama ni captain ne tun lokacin.
Eh, dama kai captain ne.
In ka zama captain shikenan, ai ka zama captain.
Shikenan.
Eh.
In dai ka riga ka zama captain to duk inda ka shiga to a captain kake haka.
Eh. Saboda haka tun 1987 na zama captain.
Na'am.
Eh, a wannan Boeing 707 ɗin. Eh. To
Ka shekara nawa da Virgin?
Shine na ce shekara 6.
Shekara 6, na'am.
Eh, amma ka san Virgin ɗin bayan shi Richard Branson mai Virgin Atlantic, ka san ya janye ya fita.
To masha Allah.
Eh, sai aka canja suna kamfanin ya zama Air Nigeria.
Air Nigeria.
Eh.
To Air Nigeria.
Air Nigeria.
Mallakin wa kenan?
Na gwamnati ne, sai kuma gwamnati ta sayar wa Jimoh Ibrahim.
To, okay, to masha Allah, na gane.
Eh. So shi ne Jimoh Ibrahim sai ya zama shi ne mai mallakar kamfanin har zuwa 2012. Sai ya kasa ci gaba kuma sai aka rufe kamfanin.
To ya subhanallah. Wannan lokaci akwai wani tsari ne da ake misali kafin a ba wa mutum lasisin zama wanda zai dinga kawo ko kuma zai kafa kamfanin jirage? Misali a ce kamar yanzu misali bankuna sai an ce akwai wasu kuɗaɗe da dole sai kana da shi sannan tukunna za ka iya kafa banki. So shi kuma kamar irin wannan na harkar jirgi kuma fa?
Shi ma haka ne.
To.
Akwai kuɗi da za a ce sai kana da shi kuma in ka je za ka yi rajistan kamfani ɗin sai ka nuna cewa akwai wannan kuɗin. Eh, sannan in kai sai ka rubuta application zuwa NCAA, that's Nigerian Civil Aviation Authority, ka ce kana son ka kafa kamfani.
Haka.
To shine sai a je sai a yi ma bincike. Sai mutanen security sun binciki.
Jami'an tsaro su zo su bincike ka.
Eh, sai za a bincike ka, za a binciki duk director na kamfanin.
Duk wanda yake aiki, duk manyan directors.
A tabbatar cewa ba su da matsala, ba su da kashi a gindi ba, za su iya wannan aikin saboda harkar tsaro.
Har saboda harkar tsaro.
Eh.
To.
Eh, to da in ka ci wannan shine za a baka license, ana kiran shi air transport license. Eh, amma shi wannan takarda ne kaɗai.
To, takarda.
Ba za, still ba za ka iya aiki ba. Sai kuma ka je ka fara process ɗin kuma samun wani license ɗin, shi kuma ana kiran shi air operator certificate, AOC. Sai kana da wannan za ka iya yin harkar Jirgi na abun nan Na kasuwanci.
jirgi. Jigila. Na kasuwanci shine.
Eh.
To.
Shine commercial.
Commercial.
Eh, na kasuwanci.
Masha Allah, eh.
To shi wannan shi ne za a ga sai ka kawo jirage. Yanzu ana son aƙalla uku, sai kana da aƙalla jirage aƙalla uku za ka iya samun wannan certificate ɗin.
To.
Eh, sannan abu ne ana bi dilla dilla, zai ɗauka mun wata 6 from lokacin da ka fara kafin wannan certificate ɗin Eh.
ya fito. Sai an yi wata 6.
Ai yana fin wata 6. Amma aƙalla wata 6.
To bincike binciken nan me ake ta yi haka?
Na farko akwai littattafai da za ku je ku rubuta na aikin na kamfani ɗin. Komai sai ka je ka rubuta procedures ɗin da sauransu. In ka kawo aka duba, aka yi nazari, aka tabbatar cewa sun yi kuma duk abubuwan da gwamnati take buƙata an sa a ciki. Sai a ce to sai ka je ka kawo jiragen da za ka yi amfani da su. To ita ma harkar jirgi ɗin gwamnati ta sa dokan cewa ta ƙayyade yawan shekarun jirgin.
To, daga shekarar da aka ƙera shi zuwa lokacin shekara kaza.
Eh, a halin yanzu ba za ka iya kawo jirgin da ya wuce ina jin shekara ko 25 ne. Eh.
Lallai.
Saboda haka in ka kawo jirgin shine za a zo kuma ka ɗau mutanen su hukumar ɗin ku zagaya duk garin da kake so, duk airport ɗin da ka ce za ka je.
To.
Eh, sai a je a tabbatar cewa kana da isassun ma'aikata, kana da ofis, da kome da kome.
A gurin.
Kuma mutanen da ka ɗauka aiki ɗin an horar da su, sun san me suke yi, sun san me za su yi. Eh, to wannan ana so sai ka yi awa 50 kana wannan gwaji ɗin. A ciki kuma a cikin awa 50 ɗin awa 10 da daddare ne.
Na gane.
Eh.
Za ta ɗauki su waɗannan jami'an wannan hukuma a yawata da su guri kaza, a yawata da su guri kaza, duk a je a gano ayyukan da kake yadda ka tsara za ka yi aiki.
Eh. Haka ne.
To sai an gamsu sannan za a baka.
Sai an gamsu sai a baka wannan air operator certificate ɗin. Kuma duk shekara 2 za ka yi renewal. Kamar license ɗin tuƙi ne, ka san
Tuƙin mota ba?
Eh, in ya ƙare za ka je.
Dole.
To kamar ka san daga farko na ce aikin jirgin sama komai sai kana da license.
Sai kana da license.
Eh, saboda haka shi wannan ma da license. Shi mai tuƙi da license. Mai gyaran jirgi da license. Eh.
To in na lura abubuwa na harkar jirgin sama ba iya tuƙin kawai ya tsaya ba.
Eh.
Akwai wasu abubuwan da yake misali kamar kai da kai koyarwa. Ai ka ga ba ɓangare ɗaya wataƙila ba tuƙin jirgin kawai ka koyar ba ko kuma ba shi kaɗai ne abin da ake koyarwa a makarantar ba. Akwai wasu abubuwa na ji kana maganar gyaran jirgi. To banda su akwai wasu abubuwan kuma?
Eh, a makarantar sun banda koya tuƙin jirgi ɗin ana koya gyaran jirgin. Kuma gyaran jirgi ɗin kamar gyaran mota ne, ka san in ka je wajen mai gyaran mota, mechanic, akwai panel beater, akwai rewire.
Haka. Sosai ma kuwa, ɓangaren sa.
Kowa da nashi ɓangaren shi. To na jirgi ma haka ne.
To.
Eh, to wannan ma ana koyawa a Zaria. Sannan akwai ɓangaren masu ba kamar 'yan masu ba jirgi hannu a sama.
To, na'am. To, wanda suke ba da nan, wanda suke tsaye in jirgi zai sauka ko kuwa zai tashi?
Ko a cikin sama?
A'a, ba wannan ba, wannan a cikin ɗaki suke, a can sama za ka ga da glass.
To, na ji, na gane.
Shine ake kira control tower.
Na gane su, na gane.
Eh, To su waɗannan aikinsu su ne ba za ka iya ko inji ba za ka iya tayarwa ba sai da izininsu. So a hukumance yanda yake, in za ka je wani gari sai ka sanar da su aƙalla minti 30 in a cikin Najeriya ne, in kuma waje ne aƙalla awa 1 za ka sanar da su cewa jirgi kaza mai lamba kaza zai tafi daga gari kaza zuwa gari kaza, ga hanyar da zai bi, ga mutanen da zai ɗauka. Eh, za ka je ka kai musu. Su kuma sai su tura in za ka bar in a cikin Najeriya ne za a tura garin da za ka je da garuruwan da za ka wuce cewa ga jirgi kaza nan zai taho. In kuma waje ne haka za a tura. So kamar yanzu in za ka je China daga nan, za a tura wannan abun. So duk ƙasashen da jirgin zai bi ta kai sai an aika musu.
Suke
Kaga daga nan ga Chad, ga Sudan, ga Saudi Arabia, ga Qatar, ga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ga Oman, ga India, ga Bangladesh, ga Myanmar kafin ka shiga China. So duk wa'annan duk sai an aika musu cewa ga jirgi kaza nan yana tafe kuma zai bi zai kololin kafa kaza.
Wato iya Daga ƙasa zuwa nisansa na sama, sararin samaniya.
Eh, za a faɗa. Eh, to kuma su waɗannan mutanen su ne kuma suke directing yanda jiragen ba za mu yi karo ba. Ka gane, sun san wannan ya taho yana ga Ga level kaza.
Yana lebur kaza.
So in ma yana so ya bi wannan, sai a ce a'a, akwai wani ai already, so sai a bashi wani level ɗin.
Premier Radio.